إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na Alfatahun Rabbani fi ma ya hataju ilaihi murid Tijani na Shehu Muhammad bin Abdullahi bin Hassanain Ash-Shafi'i. Saboda muna cikin albabul awwal na wannan littafi mai albarka, wanda na mu tashi ina wa ummuhu radiyallahu ta'ala anhu.
نعم، وأمه رضي الله عنها.
To a karatunmu na baya ya yi bayani akan wato nasabar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ɗaga ta tun daga gan shehun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu har zuwa kan Sayyidina Hassan, ya sayyada ɗan sayyada Fadima alaihi salam, ya ga sayyidul wujudi wa alamun shuhudi sallallahu alaihi wasallama. Wannan wato nasabar Shehu Tijjani zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake tabbatacce, wanda kuma bacin irin dangantakarsa da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato Shehu radiyallahu ta'ala duk kakanninsa bayan asali da Allah ya ba su, ga su kuma ma'abota shuhura ne da wulaya da kuma ilimi. Yanzu shi a cikin wanda muka ambata, kakan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu na biyu, na huɗu, kakansa na huɗu Muhammad bin Salim, sun ce shine farkon wanda ya yi ƙaura ya zo nan, wato ya zo nan Ainu Madin, ya zo ya zauna, wanda shine ya auri wata baiwar Allah daga cikin wata ƙabila da ake ce musu Banu Tijana a nan Aina Madin. Don haka ake dankanta Maulanmu Shehu Tijjani zuwa gare su. Su a hawali ne, haloli ne na Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Yawwa, haka shi ma kuma wato kakansa na uku, shi dan Muhammadu Salim, shi dan Salim din, shi ma wato haka shi ma yana daga cikin wanda suka shahara da wulaya da kuma tadrisi na ilimi da kuma da sha'anin koyarwa da kuma wato yi fice wajen bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hakanan shi ma baban Shehu Tijjani, wato Muhammad kenan, Muhammad bin Mukhtar mahaifinsa, shi ma haka yake, an san shi da ilimi, an san shi da tsantseni, an san shi da ibada, an san shi da wulaya, ya yi shuhura akan haka. Sannan kuma kamar yadda su magabatan suka kasance wa kana mudarrisan lil hadisi wa tafsiri, wannan shine ma'anuwanin da ake bashi, malamin ilimin tafsiri ne da ilimin hadisi. Yawwa, sannan kuma ya shahara wato wajen wato ma'ana ya sharaha akan tsayawa kan addini, har ana masa laƙabi da Ibn Umara saboda tsayawarsa kan addini, shi mahaifin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To a haka Shehu Tijjani ya fito a cikin waɗannan shugabanni, gashi sharifi jikan manzon Allah, wannan babu ta babu a ciki, gashi kuma iyayensa gabaki ɗinsu sun shahara da ilimi da wulaya da addini. Haka Shehu Tijjani shi ma ya fito, wanda za mu ji nan gaba shi ma yadda ya taso da sha'anin ilimi. Farko zai yi bayani nan gaba har da cewa wasu Alƙur'ani tun da yana shekara 7, daga baya kuma ya shagara da sha'anin ilimi, kamar yadda Shehu Maimunatul Muridi yake faɗa: wa ba'da zashtagala bil ulumi faj'ala al-gamida kal mafhumi wa hafiza al-qur'ana an 7 sinin an shayhi alim ziddin al-matini.
Yawwa, ya haddace Alkur'ani, ya shigala da ilimi. Shi yasa kullum muke ga yan uwa, ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta aiki, ɗariƙa ce ta ilimi. Wanda suke ahlar ɗariƙa ta za ga ba sa sako-sako da addini, ba sa wasa da addini, kuma ɗariƙa ce ta ilimi. Za ga shugabannin ɗariƙan nan dukkan ɗinsu bijiman malamai ne, kowanne a cikin zamaninsa za ga ya fifita a cikin sha'anin ilimi, kuma za ga an masa shaida da sha'anin wilaya. Dukkanin almajiran Shehu za ga haka suke. Na'am. To kuma to ya gama magana da sha'anin ɓangaren iyayensa maza, su kuma ya zawo kan mahaifiyarsa, sai ce wa ummuhu radiyallahu anha.
الدرة المصونة.
Wato wata lu'ulu'a ce wadda take a tsarewa, Allah ya tsare ta, ma'ana kamammiya ce.
والجوهرة المكنونة.
Ita kuma jauhara ce wadda take a bar ɓoyewa. Ita ce Ita ce as-sayyida Aisha, sayyada Aisha, ita ce mahaifiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
السيدة عائشة.
Wannan ta yi dace, ta yi dace wannan. Na'am.
بنت السيد الجليل أبي عبد الله سيدي محمد بن السنوسي التجاني المضاوي.
Ya ce ‘yar shugaban nan wanda yake aljalili, shine Abu Abdullahi Muhammad bin Sunusi, wanda yake Attijani Almadawi, wanda yake mutumin nan Ainu Madin.
التجاني بتشديد التاء.
Ya ce da ya ce Attijaniyu, ma'ana bitashdidil me?
تاء.
Ita ta ɗin ane mata shadda, Attijani.
مكسورة.
A bayyi wa kisira.
وتخفيف الجيم.
Ya ce shi kuma jimin ɗin ana yin tahfifinsa.
أو تشديدها.
Ko kuma a yi tashdidin shi jim, ko a yi tahfifinsa, ko kuma ko a ce Attijani, ko a ce Attijani.
ولا ياء بين التاء والجيم.
Tsakanin yawun ɗin da ta'u ɗin, tsakanin wato tsakanin ta'un da jimin babu ya'un a tsakaninsu.
كما هو مضبوط في البغية.
Kamar yadda aka yi dabɗinsa a cikin Bugyatul Mustafidi.
نسبة إلى قبيلة معروفة
Wato an dangana su zuwa wata ƙabila wadda take sananniya a nan garinsu, yuqalu lahum
يقال لها تجانة.
Yuqalu laha Tijanata, abin da ake ce kenan can Banu Tijanata, su a hawalin Shehu Tijani ne, yan uwan mahaifiyarsa ne a nan.
وهم أخوان سيدنا الشيخ رضي الله
Su a hawali ne na shugabanmu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu.
غلبت عليهم النسبية إليهم.
Ya ce danganan su zuwa ga wannan alƙar yarin jayi zuwa gare su, an rinjayar da wato danganan su zuwa ga wannan alƙaryar, sai ake kiransu Attijani.
والمضاوي.
Da aka ce Mudawiyu kuma,
نسبة إلى قرية عين ماضي.
Wannan kuma an dangana su zuwa ga alƙaryar Ainu Madin ne, wanda nan ne mahaifin Shehu Tijjani, a nan Shehu Tijjani ya tashi.
وهي قرية شهيرة بالصحراء.
Ya ce wata alƙarya ce da ya zama ta yi shuhura a nan Sahara A sharƙi wajen can bin biladul Magarib, a garin Magarib.
الشرقية. ومناقب آبائه رضي الله عنه.
Ya ce darajoji na iyayensa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu
مذكورة في جواهر المعاني.
Ya ce abin ambato ne a cikin littafin Jawahirul Ma'ani.
وبغية المستفيد.
Da Bughyatul Mustafidi, wanda wannan littafin duk mun karanta su da Shehu. Yawa, da Jawahirul Ma'ani da Rumahu an yi saukarsa, an yi saukarsa, an yi saukarsa da Shehu radiyallahu ta'ala. Yawa, da ita kanta Bughyatul Mustafid da sauran littafai ma wanda suka shafi fiqhul tariqa. A wannan mahallin Shehu ya karantar da mu da su.
وغيرهما من كتب الطريق.
Da waninsu ma min kutubut ɗariƙi, daga cikin littafan ɗariƙa.
فيطلبها من أرادها.
To wanda yake nufin su to sai je neme su. Shi Bughyatul Mustafid mun ɗan yi karatunsa kwanaki ko mun dakatar. Shi kuma Jawahirul Ma'ani, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, mun yi karatunsa tare da shehuna, mun yi saukarsa, ina tan ya kai so huɗu ko so biyar tare da Shehu radiyallahu ta'ala anhu, da Sirri Mahu da sauran littafai na ɗariƙa. Na'am, wanda akwai tape nasu, audio nasu da yawa akwai shi gurin yan uwa, musamman Alhaji Aminu ko, wanda akwai su kusan duk karatukan da Shehu ya akwai su a gurinsa.
Yawa, in yan uwa ana da buƙatar a ji yadda wannan littafin da muke, yadda Shehu ya karantar da su, to duk a nema Alhaji Aminu, suna nan tili guda da na bidiyon ma, shashi na bidiyo kaɗan haka ko, amma musamman na odiyon akwai su da yawa suna nan. Yawwa, a nan za ka je da Shehu ke zancen auliyawu. Yawwa, nan za ka je da Shehu ke zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, na muje.
ولد رضي الله عنه بقرية عين ماضي
Ya ce an haifi Maulanmu Shehu Tijjani a alƙaryar Ainu Madin
سنة 1150 من الهجرة الشريفة النبوية.
Shekara 1150 daga hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shekara 1150 a wannan shekara aka haifi Maulanmu Shehu Tijjani. Kaga zai kama shekara nawa kenan? Yau muna shekara 1445 hijiriya. Shehu Tijjani kuma ya bai an haife shi a duniya shekara 1150, wanda a miladiya ya in ka juya shi miladiya zai kama 1737 a miladiya. Na'am.
وقد أرخ بعض أهل الفتح من أصحابه رضي الله عنهم ميلاده رضي الله عنه بقوله:
Ya ce shashin ma'abota fatahi daga cikin sahabbansa Maulamu Shehu Tijjani sun sanya tarihin haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bi ƙaulihi, da faɗinsa.
مولد الختم.
In suka ce maulidul khatami.
لإسقاط أصل لفظة الختم.
Ya ce ta hanyar sarayar da wato shi alif da lamin ɗin nan na lafzin alhatamu.
لأنها لا تقرأ في درج الكلام.
Domin a cikin zance ai ba a karanta, ba a cikin darajar kalam ba a karantawa da ita.
ولعمري إنها لتاريخ في غاية اللطف
Ya ce na rantsi da mahalicin raina, hakika ita wannan wato tarihi ne wanda ya zo a cikin matuƙar tausasawa.
لموافقته الواقع.
Saboda dacewarsa da abin da ya afku a wannan lokacin na zuwan wato wani babban bijimi da yi a daidai wannan lokacin. Kuma in ka buga hisabin shekarar wato Maulidul Khatami sai ga ya dace da abin da ya zo a wannan shekara. Nafa'an Allahu bihim, Allah ya amfane mu da su.
وصفته الكريمة.
Ya ce siffar sawar take mai girma.
وصورة شكله الفخيمة.
Da kuma surar wato yadda Shehu yake, surar jikinsa wanda yake mai alfarma.
أنه رضي الله عنه
Cewa Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu
كان أبيض اللون.
ya ce mai hasken launi ne. Shehu Tijjani mai hasken launi ne.
مشربا بحمرة.
Ya ce hasken nasa kuma abin wato sirkawa da wani jajija, ba haske ne da shi dawu irin mutanen can yammacin duniya ba, ko kuma ja bau irin mutanen Turkiya ba, a hasken jiki ne da shi, kuma jikin nasa abin cuɗanyawa da wani ja. Ma'ana dai Shehu Tijjani kyakkyawa ne. To malam sharifi jikan manzon Allah, su damun wannan gida ai an san su da kyau. Yanzu ka duba yadda su Fadalu suke a baiti, yadda suke kyawawa, wanda an gan su matsayawa ake ana kallon su, saboda suna gidan annabi, sun fito da ahal baiti ne. Yawa, yadda a cikin Hajjatul Wada'i mazala sallallahu alaihi wasallama ya sanya Fadalu a bayan taguwarsa, da mazala to daga Muzdalifa zai tafi Mina, suna tare da Fadalu. Ba mun karanta ba, wata mace da ta ga Fadalu sai ta tsaya ta dinga tsira mai ido tana ta kallonsa saboda kyawunsa. Manzala sallallahu alaihi wasallama gashi yana kallon gabansa, amma sai sanya hannunsa yana ture wato fuskar Fadalu, shi ma kada ya kalle ta, saboda yana matashi a wannan lokacin, saboda tsananin kyansa. To haka wannan gida yake. To shi Shehu Tijjani sharifi ne, tangararren jikan manzan Allah ne. Tsakaninsa da manzan Allah ba za ka samu sama da mutum 25 ba.
To don haka ya gado wannan kyawun na gidansu. Shehu Tijjani ya gado wannan kyawun na gidansu. Yadda za ga malamai suna siffanta wasu daga cikin shugabanni, ina ta Ibn Shihab Zuhuri ne yake cewa inda yake shimfita wasu wanda suka ɗauko wani irin sirri na kyawu na shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka yi wannan wurasar wannan sirrin. Yake kawo kita bi Hamzatun wa ibn Ammil Mustafa Qusamin wa Sa'ibin wa Abu Sufyan wal Hasani. Kaga yake kawo Abu Sufyan bin al-Harisi dan Abdul Muttalib, kaga shi ma dan Ahlul Baiti ne, jikan Abdul Muttalib ne, dan uwan manzon Allah ne. Ga Sayyidina Hassan, wanda malamai suka ce in ka kalle shi daga cibiyarsa abin da ya sama yana kama da manzon Allah, Sayyidina Hassan din Sayyida Fadima. Ga kuma Kusam, suka faɗi Kusam dan Abbasu, shi ma kaga Ahlul Baiti ne, dan gidan manzon Allah ne. Suka faɗi Sa'ibu, Sa'ibu wanda sahabin manzon Allah ne, shi ma malamai suka faɗe shi, wanda sun yi gadon wannan kyawun da wata irin kamanceceniya na kyawu. Saboda dukkanin kusan dukkaninsu Ahlul Baiti ne in banda Sa'ibu. To haka Maulanmu Shehu Tijjani shi ma Ahlul Baiti ne, jikan manzon Allah ne. Don haka sai ya ɗauko ya gadon kyawu da kwarjini irin na gidansu sallallahu alaihi wasallama.
معتدل القامة.
Yake kuma mai madaidaicin tsayi ne shi Shehu Tijjani. In ka gan shi, wato ba za ka ce masa dogo can ba, wato matsakaici ne, ko kuma ka siffanta shi da gajarta, a matsakaici ne.
منور الشيبة.
Gashi kuma mai hasken wato farfara.
ذات صوت جهوري.
Gashi kuma jauhari sauti ne, kana jin muryarsa ka san namiji ne yake magana.
صوت بهي.
Ga kuma wato amu wanda yake mai kyau a tare da shi.
وقدر علي.
Ga kuma alƙadari, Allah ba shi alƙadari mai girma. Farko dai, kamar yadda muka faɗa a baya, bacin irin nasaba da Allah ya masa cewa jikan manzon Allah ne, gashi iyayensa dukkaninsu bayan nasaba malamai ne. To kuma wajen kuma girmansa wajen addini, wannan kuma ba za ka sami irinsa ba. Tsayawarsa kan addini, tsayawa don an ce gashi sharifi ne, amma an faɗa masa ma tsoratarwa ike. Tsayawar Shehu kan addini, wannan ba za ka sami irinsa ba. Da binsa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma malamai sun ce ba za ka sami irinsa ba. Wanda duk mutanen zamaninsa sai da suka yi masa shaida akan cewa wajen wilaya da taƙawa da bin annabi da ilimi, malaman zamaninsa gaba ɗaya sai suka yi masa shaida akan cewa babu kamarsa. Kamar irin Shehu Muhammadul Kurdi da ya haɗa su a Masar, wanda a wannan lokacin shine babban malamin ƙasar Masar. An san ƙasar Masar sama da shekara kusan 1000 ma waje ne na ilimi, amma da Shehu Tijjani shiga ƙasar Masar ga baki ɗaya sai zama malaman Masar sun zama almajiransa wajen sha'anin ilimi da wajen sha'anin wilaya, a zuwa ɗosanin sirrin Allah a gurinsa. Da ya shigo ƙasar Fas, a lokacin ƙasar garin Fas nan Magarib cika take da manya-manyan bayan Allah, manya-manyan waliye, amma duk wanda ya gan shi sai ga ya jawo zuwa gare shi, ya ga irin lamarinsa ga Allah. Wanda daga cikin irin zancen sama za yadda wato Shehu Hafizul Musri ya kawo, har za ka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu akwai wasu daga cikin daɗaɗɗen maganganunsa don ka san tsayawarsa kan Allah, yana cewa wala na ƙa'idatun wahidatun an hatan bu'u jami'ul usuli annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi wala ibrata fil hukumi illa bi qawli rasulillahi sallallahu illa bi qawli llahi wa qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa anna aqawilal ulama'i kulluha batilatun illa ma kana mustanidan li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa kullu qawlatin li'alimin ja'at.
Kullu qawlatin li'alimin ja'at mukhalifatun li sarihi al-Qur'an al-muhkami wa li sarihi qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa haramul fatawa biha wa in dakhalat fi kutubil fiqh, la'anna al-fatawa bil qawli al-mukhalifi li nass al-Qur'an aw al-hadisi kufrun sarihun ma al-ilmi bihi. Faqala azza wa jalla: wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna. Wa qala sallallahu alaihi wasallama: man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa qala sallallahu alaihi wasallama: khairul hadayi hadi sayyid Muhammadin wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalatun. Wannan maganganun Shehu Tijjani ne. Wa man a'rada an qaulillahi azza wa jalla fil hukmi faqad hakama bi hukmil jahiliyya. Qala ta'ala: afa bi hukmillahi, afa bi hukmil jahiliyyati yabguna. Wannan yana daga cikin maganganu na Maulana Shehu Tijjani, yake cewa muna da wata ka'ida ƙwaya ɗaya. Ita ka'idan nan shine wanda a kanta dukkanin wani asali ake gina wani asali. Ya ce ƙa'idar tamu, in ji Maulana Shehu Tijjani, cewa babu mai hukunci sai Allah sai manzan Allah. Ya ce kuma babu izina, babu duba a cikin hukunci sai faɗin manzan Allah, sai faɗin Allah da faɗin annabi. Ya ce dukkanin maganganun malamai, duk abin da wani malami zai faɗa, in dai ya saba wa zahirin faɗin Allah da faɗin manzan Allah, Shehu Tijjani ce batilatun, wannan baɗili ne, ba haka ba ne. Ya ce dukkanin wani faɗi na wani malami da ya zo ya saba wa zahirin nassin Alƙur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu ya ce haramun ne a yi fatawa da wannan. Ya ce ko da an shigar da shi a cikin littattafan fiƙihu. Ya ce domin fatawa da faɗi da ya saba wa nassin ƙur'ani ko hadisi tare da mutum ya sani da saninsa ya kawo abin da ya fi saba wa ya fatawa da abin da ya saba wa ƙur'ani da sunna, ya ce to wannan wato kafirci ne, saboda faɗin Allah: wa mallam ya hakun bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Sannan shi ya kawo hadisin wanda ya farar da wani abu a cikin lamarinmu wannan wanda babu shi a cikinsa, fa huwa raddun. To shine su wato ice wannan ka'ida da Shehu ya kawo ta da wannan hadisai da wannan ayoyin Alƙur'ani, to ya ce wannan shine halin Shehu Tijjani, shi yake nuni akan halinsa da mu'amalarsa ɗula hayatihi. To kaji yadda Shehu yake, kuma halifansa Maulana Shehu Ibrahim shi ma haka yake. Ba yana faɗa ba, yana cewa a yana su hallul hazala waƙafu Muhammadan, ku ajiye duk wani wasa, ku ajiye duk wata hayaniya, ku tsaya wa annabi, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Duk wani wasa, duk wani hayaniya, duk wani abin da ba daidai ba, ku ajiye shi ku tsaya ga annabi. To shi sa shi Batijjani in ka ga ya kauce hanya yana saba wa shari'a annabi, to a wani wajen ya gano, a wani wajen ya gano, amma dai ba a cikin ɗariƙa ba, ba a cikin faiza ba. In ka shigo faiza ba abin da za gani sai tsantsar bin Allah, sai tsantsar bin annabi, sai fana'i da annabi, a nuna ma yadda za ka ƙare cikin annabi. Shi yasa in ka shigo faida wato sai ka samu majingina da za ka ba Allah sosai. Ba yana faɗa na cewa ujiru liman ya awi ilayya li annani khadimul lada la Hashimi ajiru. Wanda ya taro kansa zuwa garin sai ya samu mafaka, amma saboda ni, saboda ni hadimin annabi ne, saboda ni kuma ajiri ne na annabi, aikin annabi nake, da'iman cikin aikin annabi nake, in ji Maulana Shehu Ibrahim. To kaga in ka shigo sai ka samu hanya ko za ka samu straight wadda za ka ba Allah, wadda za ka ba annabi. Na'am.
حلو المنطق.
Na'am.
حلو المنطق.
Ya ce kuma ga mai daɗin zance.
فصيح اللسان.
Ya ce ga kuma wato mai fasahar harshe ne Shehu Tijjani. Ka duba ka ga irin fatoyinsa da ya yi a kan fannoni na ilimi daban-daban.
ذا مهابة وعزة.
Ya ce ga kuma kwarjini, ga kuma wato wa'azantarwa.
ووقار.
Baya barin gaskiya. Ina naka ci abin da aka siffanta Shehu da shi, baya barin gaskiya, baya yadda a saba wa Allah a hadararsa. Ya ce kuma hadararsa ta yi suna da bin sunnar annabi da koyi da annabi a cikin komai. Na'am.
ووقار.
Ga kuma wato nauyin hankali, shine girmamawa, nauyin hankali.
وحياء.
Ga kuma kunya a hadararsa.
وجلالة.
Ga kuma wato shine jalala, ga jalala ta nasaba, ga jalala ta ilimi, ga jalala ta aiki, duk ya tattare Maulana Shehu Tijjani.
وفخار.
Ga kuma girma na ilimi, girma na addini, girma na addini, girma na wulaya, duk wasu wato dangononi na girma wanda za a alfahari da shi na addini, Shehu ya tattare shi, babu wasa a tare da shi. Haka ma halifansa hikim Maulana Shehu Ibrahim ba wasa, haka kuma duk halifofin Shehu suke. Shi yasa mu ma mabiya ya dace a ganmu akan Allah, ya dace akan mu kan lamarin annabi, ya dace a ganmu kan sunnar Manzon Allah, ya dace a ga karewar mu cikin annabi. Ruhin bai zama bai san komai ba sai annabi, gabanmu kuma a gansu kan aikin annabi, kan bin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.